Alheri. Kafin in ci gaba a wannan, jama'a, to kashi. Ina so ne in jinjina ma dukkan 'yan uwana 'yan Nijar masu gwagwarmaya a yau a bisa kan réseaux sociaux, bisa kan TikTok, bisa kan YouTube, bisa kan Facebook, ko da yake Ataka ni bani da Facebook. Saboda babban abu ne kuke nan kuna yi, billahi lazi la ilaha illa ba ku san irin alherin da kuke kawo a ƙasa ba. Saboda a yau muna cikin lokacin yaƙin, wato yaƙi na communication. Allah ya ba mu hanya a yau, ba shekarun da ba ne mu muke aiki. Ina tuna a shekarar da nake gida, ana jira kawai Muhammad Ataka ya fito a gidan talabijin ko gidan Muryar Sahel. Allah ji kan marigayi Haliru Bakwai da Mamman Barmu da sauransu, mu huto mu ba ku labari ko kuma mu wallafa wani labari. A yau Allah ya kawo gyara, ina ganin ku kafkinku ba kwa da iyaka. To kashi, a bisa yaran gizo kuna yin abin da yake bani sha'awa. A wani lokaci in na buɗe sai in ga wani ɗan uwana ya hudo wani labari yana badawa, alhali kuma shi ba ɗan jarida ba ne. Amma kuma kusan da cewa jarida da kake gani, aikin jarida, mu ne a gida ake cewa sai ka yi karatun jarida za a ɗaukaka jarida. Shi kuma ba haka ba ne. Ka yi aikin jarida ka ba da labari ba wani abu ba ne illa Allah ya baka husa'ar ka tatse ƙarya da gaskiya, ka huto ka faɗi abin da ya kamata. Kuma wallahi na ga 'yan uwana, ba na iya zana su saboda wasu ban san su ba, amma ina ganin su wallahi masha Allah. Wasu suna Libi, wasu suna Algeria, wasu suna nan cikin Nijar. Kada ma in ɗauko zancen malamai su Moktar, Sheikh Moktar, su Dr. Kadiri na Hassan Kadiri a Tawa da sauransu. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Su wani da ake ce ma wanga wanda ya hira da mai dalili, ko gafarce ni, shi ma kun gane ko akwai su basa da iyaka. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Mu ci gaba, ku ci gaba. Ni da nake magana, wato na ritaya, kamar ina zaman veteran, ancien wanda ya tsufa, na tsufa. Saboda a lokacin da na yi aiki ni babu damar irin na'urar da Allah ya baku a yau wadda kuke amfani da ita. To kashi, to kashi, Allah ya ba da umarni, Allah ya ba da sa'a a yau muna da hanya wadda muna iya mai da murtali, mu sa kunya duk wani makiyinmu, mu huto mu yi magana. Wannan abin da kuke, alhamdulillah, ina bibiyar ku wallahi, kar ku yi tsammani ba na bibiyar ku. Sabili haka ne in na bibiye ku sai in dakata, ni kuma in sa nawa bisa kan ku abin da kuka faɗi. Ni kuma a matsayina na tsohon ɗan jarida in ƙara ɗan nawa kaɗan, in sa ɗan gishiri na kaɗan bisa kan ku abin da kuka faɗi. To kashi Kabiru, na so in yi wannan maganar a yau saboda babban alfahari ne a gare ni. Idan kana kokowa, kana gwagwarmaya, ya kasance kana da magoya baya, kana da sojoji da dama wanda kuke yaƙi tare, sai ka gode ma Allah. Ni na gode ma Allah a yau. Ina iyakatar ƙoƙarina a matsayin wanda ya ritaya ya tsufa, amma ina sa iyakatar bakina. Amma Allah ya bani a yau matasa, ya bani waɗanda suke nan suna matuƙar ƙoƙarinsu, suna goya mini baya, suna kama mini, muna yi tare da su. Su ma suna fitowa suna yin fasaha, suna ababe na mamaki domin Allah ya tsirar da wannan mulki, Allah ya tsirar da jamhuriyar Nijar, Allah ya tsirar da Afirka, Allah ya fidda mu ƙarƙashin mulkin mallaka. To kashi jama'a, kuna bisa kan filin to kashi. Na so in faɗi wannan. A yau kamar na faɗi wancan makon, abokaina da dama ma sun yi magana. Wannan 'yan ƙasar China da gwamnatin jamhuriyar Nijar ya ce ma su dakata su tafi, aina muku sharhi a ranar Subdu a cikin filin to a filin Mulura Magani. Na dawo a bisa kan wannan saboda me? Abin da yasa na dawo a kansa a yau a cikin filin Tokashi, Saboda a jiya a majalisar ministoci a Jamhuriyar Nijar an ɗauko zancen. To kashi. An ɗauko zancen, faɗuwa ta zo daidai da tashi ko? Haka ne. Majalisar ministoci ta maganta, ta faɗi dalilin da ya sa wannan guda ukun aka ce su tahi. Abin da na faɗa muku a ranar Subdu shi ne ya tabbata a majalisar ministoci ta jiya. Ban yi ƙarya ba. Karewa da ƙaro. Majalisar ministoci ta ce mutanen nan sun yi taurin kunne. An ja kunnensu, an gaya musu abin da ya kamata su yi, ba su yi ba. To yanzu majalisar ministoci ta fiddo mataki. Ta ce nan gaba duk wanda za a yi aiki a Jamhuriyar Nijar ya kasance sai ya bi ka'idodin da tsarin tono man fetur da arzikin ƙasar nan ya tsaida. Karewa da karo. Abin da na yi farin ciki na ji a jiya a cikin majalisar ministoci shine ma yasa na dawo bisa kan wannan. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce ta lashi takobin cewa nan gaba ma'aikatan da ke aiki a kamfanin man fetur wannan masu fiddo fetur tare da Shinuwa, ta ba da umarni maza-maza. In jika 10 Shinuwa yake ɗoka, ɗan Nijar jika 10 ya kamata ya ɗoka. Babu zancen Shinuwa ya ɗauki jika 10, ɗan Nijar ya ɗauki jika 2. Masha Allah, to kashi. Majalisar ministoci ta tsaida haka a jiya. In kunne ya ji, jiki ya tsira. An ja kunnensu, an ce daga bakin jiya majalisar ministoci, duk ma'aikatan da ke aiki tare da Shinuwa, idan kuka zo aiki, kaka ga kunnen shi, ka shi Shinuwa ne ya yi ka biya, babu zancen wannan. Da kai da shi albashinku ya zama ɗaya. Masha Allah, to kashi. A kula kuma da 'yan kwangila namu. Babu zancen aje a ɗauko wani ɗan kwangila a ƙasar China ko a ɗauko wani kwangila na wata ƙasa. A'a, ana iya ɗauko wani ɗan kwangila na ƙasar Najeriya ko a ɗauko ɗan kwangila na ƙasar Benin. Shinuwa su yi amfani da shi. Majalisar ministoci ta ce sam, wannan baya yi. Ba ma 'yan Afirka ne, 'yan Afirka ne, amma a'a, ya kasance sai ɗan kwangila 'yan Nijar. Dala 1, kobo 1 ya kasance ɗan Nijar ne ke cin amfaninsa. Allah Ubangiji ya tufa ma asiri Tani. Allah ya tsare ka. Allah ya tsare CNSP. Na uku, waton wajen ilimin kimiyya bisa kan wannan ababen mashin-mashin da ake yi na tono wannan man fetur da abin da ake na man fetur, baƙin mai da ake fiddowa. Ya kasance ilimin za a maida sa a kan 'yan ƙasar mu nan zuwa gaba, saboda shekaru masu zuwa ba ma buƙatar mu ga Shinuwa, ba ma buƙatar mu ga kowa, muna buƙatar nan shekaru ko bayan ranmu ne ya kasance 'yan Nijar ne ke tafiyar da tono mai. 'Yan Nijar ne da ke kula da dukkan kamfani, na'urori na mai, wannan ya kasance mu ne, kuɗin ya tsaya a gida. Masha Allah, to kashi. Ku gafarce jama'a, ina laifi bisa wannan? Yanzu kun yi tsammani a duniya, kun yi tsammani a rayuwarmu mu da muke ɓaɓatu, mun samu gwamnati a yau wanda zai tuna ya ce a'a, wai komi ma wai sai mu, ya kasance wai a'a, albashin Bature, saboda Shinuwa mai sai mu ɗauke su akan Turawa tunda baƙi ne. Ya kasance albashin Bature da ɗan Nijar ya zamanto ɗaya a cikin kamfani. Wallahi wani abu sai Cani, billahi lazi wani abu sai Cani. Kana so baka so, kana iya zargi yadda ka ga dama, wannan kuma kai ta shafa. Wannan shine nake so in faɗi jama'a. Kuna bisa filin Tokashi, Muhammad Ataka ke magana. Idan na ɗauko magana wani lokaci, ina ɗaukar lokaci kaɗan kafin in sa bakina. Amma idan na sa bakina, wani abin ya kamata a lura a gane shi, ko da yake ba cikin firin mu lura mu gane ba. Fellas aɣ warawa kel Niger ket nsen. Niger as tattana yamde ala qwashibal Cani al hukum.
Aɣalay ka ɣilan sendakat n ɣalan lḥukuma wan soji tan lḥukuma n Bénin. Chinois tana josan aɣwarawa takkasan du kalanzir. Takkasan du kalanzir daɣ dawlat n Niger. Zanzintu d cikra. Lḥukuma n Niger yidden kay karad, directeur général n karad idden kay ten. Fillas tumnufka, tumnufka ɣa tagin takaran rrzaq n Niger. Aɣwarawa, Conseil des ministres n dazal diya me Conseil des ministres hinna way kala kala iɣred. وخلاص، وخلاص. Aɣwarawa, Chinois nta Nigérien. Rruzum nasan iyenda, rruzum iyenda. Nta shamalan salaire. Ko? Rruzum nasan iyenda. Biya wan nasana wan tellit. Chinois nta Nigérien agdan. To kashi. Masha Allah. Oh. Bor kulu no ma bay. Gouvernement kaŋ araŋ di, Irkoy no kande CNSP. Haŋ kaŋ araŋ di, directeur général hinza, hinza kaŋ i na gaaray, i ne i ma tun, i ma fatta Niger wo. Directeur hinza wo, i si maa no. Hanga cire no kaŋ si maa. CNSP nda gouvernement no ne ma haggoy, ma si te yaadin, ma si te yaadin. I n'a te. I si maa. I ne entreprise kulu kaŋ ni ga ba ni ma goy nd'a, Allah mangi i ma te entreprise no kaŋ fun Nigérien no. I mana maa. I kande entreprise hinza kaŋ fun China, Chinois. I goy nd'a. Nooro koy China, Chinois. I ne araŋ ma haggoy. Nigérien kulu kaŋ ga goy CNPC wo da hay kulu, Allah mangi i ma te salaire nga ma banandey, i ma bana sanda mate kaŋ i na Chinois bana. Da i na bana Chinois 400, i ma bana Nigérien 400. Yaadin no Conseil des ministres ci. Masha Allah. To kashi. Na fa gangara, na gangara fa jama'a. Na fa gangara fa, in na fara ta fa, in na fara ɓaro ta fa, haka ne fa. Saboda 'yan Niger ne ke saurare na. Saboda jama'a, muna da gwamnati ne, Allah ya ba mu gwamnati a yau. Ina mamaki ne a wannan lokacin da muke ciki a yau, ya kasance 'yan uwa da dama ba su gane ba da ina muka sa gaba. Yau Allah ya ba mu gwamnati wanda ke kuka, wanda ke nema komi ya komo gare mu. To kaji. Jama'a, na kai minti 13 da rabi ina bisa kan wannan zance, saboda zance ne muhimmin. Zance ne muhimmin. Mohamed Ataka ke magana, filin To Kaji. Ku biyo ni sau da ƙafa. To kaji. Muna da, Allah ya tsare mana sojojinmu. Allah ya kare mana sojojinmu da gwamnatinmu. Sojojinmu da 'yan sandanmu suna matuƙar ƙoƙarinsu a kwanakin nan. Idan kuna tune jama'a, mu koma baya kaɗan. Idan Muhammad Ataka ya muku magana wani lokaci ya gaya muku wani abu, ku tuna da abin da nake faɗi. Kuna tune da lokacin da nace muku mu Nijar fa, ba fa kamar Burkina da Mali 'yan uwanmu muke ba. Muna da iyakoki wanda kulliyomin akan kawo mana hari. Akwai Boko Haram a Mali? Akwai Boko Haram a Burkina Faso? Babu. Wur cilla. Mali wur tila Boko Haram. Burkina wur tila Boko Haram. Niger ɣas aylan Boko Haram. Niger ɣas aɣwaraway ta ballanan fo aɣalay kun cta wannu terroriste wan Boko Haram. Wansan han iɣazar wa cta wannu, iɣazar wan Tchad. Yaha ger Tchad nten Niger, nten Nigeria. Dayda da han Boko Haram. Tizdayam tan ko. Tisana mayma Boko Haram daɣ titefent. Boko Haram, lakol haram. Inkin nas lakol ci haramat. Inki da stawan Boko Haram da titefent. Saboda na fassara menene ake nufi da Boko Haram. Na fassara ma 'yan uwana Abzinawa menene ake nufi da Boko Haram. Hausa ce Boko Haram. Shine na fassara musu wai Boko Haram. Yau ne muke da Boko Haram?
Manci hunkuna no bo. Boko Haram wo a gay. A gay kaŋ iri gonda Boko Haram wo kaŋ go Niger wo. Difa haray wo, frontière kaŋ Tchad da Nigeria. Iri te haŋ kulu kaŋ iri ga te. Jirbiyaŋ kaŋ bisa, nos forces armées nationales, i te tangamiyaŋ. Boko Haram ka a kande attaque. Amma, masha Allahu, to kaji. Ba su samu nasara ba. Boko Haram suka kawo mana hari a wannan yanki na Difa. Sojojinmu suka tashi da kayan yaƙi, da komi da komi. Kun san an ce yaƙi dole ne a yi rishi, jama'a. Ku gane da abin da nake nufi ba. To kashi. Allah shi kan musulmi. Mun yi rishi ko ɗaya, uku ne ko huɗu, huɗu ina shi. Amma mu mun kashe su, mun waraukace su. Kun san wani bi jamhuriyar Nijar sojoji ba sa gwadawa. Mu ba ma gwadawa. Idan muka kashe su, kamar kiyashi ne, sai mu kashe su, mu kashe su, mu binne su, mu kare da su. Haka ne, ba a gwada muku. Kar ku yi mamaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sojojinmu idan suka yi ɓanna suka kashe, ba gwada muku ake ba, kare ake ba, aka ne. Munafikin ya zo a kashe shi, abin da shi a ƙyale da shi. Zance ya kare. To kaji, jama'a kuna bisa kan filin to kaji. Wannan bayin Allah sun tashi tsaye, compagnie kin nan da take jihar Difa ta kare Boko Haram, ta tarwatsa su. Wanda suka samu suka tsere suka bar kayan aiki, wanda aka kashe an kashe. Mu kuma an yi ɗan rauni ko mun yi rishi. Soji huɗu, Allah shi kan musulmi, Allah ya rahamce su. Kuma haka ne yaƙi, haka ne. Kar ku yi tsammanin yaƙi kai ne kaɗai za ka kashe, kai ma an kashe ma ɗaya ko biyu ko uku. Haka ne. Gwamnan jihar Difa, Général Bagadoma, ya je ya kai musu ziyara inda ya gaida su da sunan shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani. Karewa da karau. A jiya, shugaban rundunar sojojin ƙasar Nijar kaf gabaki ɗaya, Général Barmo Tokashi, ya sabka a Difa, inda shi ma ya kai inda aka yi zana'izar wannan sojojin namu guda huɗu, ya kai musu gaisuwa. Ya ce yaƙi yaƙi ne, ba tsaida za a yi ba. Amma zan sa muku sautin gwamnan jihar Difa a lokacin da ya je sadu da su, ya ce ba za mu yi kwana ba. Wannan yaƙin an kawo mana shi ba akan mun neme shi ba, kuma ba za mu rufe ido ba. Général Bagadoma, shugaban jihar Difa.
Shugaban ƙasa da Prime Minister da mambobin gwamnati gaba ɗaya cewa abin da kuka yi ya yi daidai, kuma Allah saka muku da alheri. Yau shekara ya hi 10 da wannan mutane suke nan suna yaƙan mu ba gaira ba dalili, ba tare da mun ci wani zarafinsu ba. To, jiya ba mu kasa ba, yau ba mu kasa ba, insha Allahu gobe ma ba zan mu kasa ba. Muna jinjina muku. Mun san akwai wuya zaman da ake a cikin dajin wannan. To amma ai shi ne yake sawa dole a kama girman ku. Shugaban ƙasa, gwamnatin Nijar da jama'ar Nijar da jama'ar Difa suna goyon bayan ku 100 bisa 100. Kuma insha Allahu haka za a ci gaba da yi har sai mun ga ƙarshen wannan ta'addanci a cikin jihar mu. Ba su hasa ba, mu ba za mu hasa ba. Kuma insha Allahu mun tabbata gaskiya, nasara suna tare da mai gaskiya. Ko mu ba mu ci zarafin kowa ba, muna zaman mu lahiya lahiya ake kawo mana hari. To nasara tana daga mai gaskiya.
To kaji, haka ne, mon général, gouverneur de la région de Diffa. Nasara tana tare da mai gaskiya. Abin da nake so in dira bisa kansa in kare wannan shafin, mon général.
Gouverneur de la région de Diffa. Ba wani abu ba ne illa in ja hankalin 'yan uwa 'yan Nijar masu saurare na a wannan lokaci. Yaƙi bai ƙare ba. Allah mangi. Ba tsaya ba za mu yi mu zura ido mu sa ma Général Abdourahamane Tiani da sojoji ido, alhali akwai gudunmawa da muka iya kawowa. Wannan gudunmawar ita ce nike so in ɗan sharhi kaɗan bisa kanta. To kaji. Wurci laga warawa. Alhukum fodan na makkar. Sojitan n Niger nshigad sindakatnin gouvernement nta zayin kran. Ajifu sojitan bindigatan. Ajifu sojitan riyalan n ccɣel nasan. Ad as ifuɣ aɣlalen. Aɣwarawa dɣa ddawlat n Niger, ketnana n ssandakas n sendakasnin senden. Tlaɣa ɣari kun unna mosin sas la nrezq. Nla commerçant nsan la nrezq. Aɣwarawa ketnana nfraga duna wi tlalt nana sojitan nana. Tlalt ta tqalalt ɣwara zuta wa sojitan. Fellas aɣwarawa Niger tamosa ddawla sendakatnin ikalla wunku far watatare. Nla terroriste de Mali, Burkina. Nla terroriste wanda tagaznin dɣa Algérie nda Libya. Nla terroriste aɣwarawa n Boko Haram tagaznin amada dɣa Nigeria ntan Tchad. Nefraga aɣwarawa an nbeded ketnana aɣale kunsan yalla ifasan tura gati ila n riyalan. Mani mendet hamkuni commerçant wunna linin milyotan. Tinkar mjiliyan tawiyam du taimakon na wani sojitan jamhuriyar Niger. Waati kulu no. Fonds de solidarité. C'est vrai, on a un fonds de solidarité. Iri ga kande nooru fonds de solidarité, 20 000 francs, 250 000, 350 000, 1 million, 2 millions, fonds de solidarité. Merci, c'est une réalité. Iri saabu, Irkoy ma te hanno. Mais araŋ ma bay, hunkuna wo, mate kaŋ iri soojey ga goy, mate kaŋ iri soojey go Sahara, i go nango kulu, frontière kulu, Boko Haram yaŋ da nangu kulu. Haŋ kaŋ ay ga ba ga ci, ay Mohamed Ataka ga ci, Irkoy se, iri borey, iri commerçant wo kaŋ Irkoy se, Irkoy ne, Irkoy te i gonda nooru. I gonda milliard da milliard wo banko ra. Allah mangi, ifo se no i si fatta ga sambu nooru boobo ga no défense? Waati kulu iri go batu Général Tiani da gouvernement de CNSP, a ma tun, a ma day malfa yaŋ, a ma day blindé yaŋ, a ma daŋ, a ma day avion de guerre wo. Iri ma tun, iri ma gouvernement wo gaakasinay. C'est vrai, iri ga kande gaakasinay, fonds de solidarité. Fonds de solidarité wo, a ga te hay kulu no. A ga faaba, a ga kande gaakasinay soojey, irrigation wo da hay fo kulu. A ga te. Mais il faut que iri ma di boro fo kaŋ sohõ a ma ne kaŋ ay wo, ay ga no nooru hunkuna, i ma day blindé ihinka wala blindé ihinza. Défense nationale. Pour aider le gouvernement, pour aider le président, pour aider le CNSP. Ça peut se faire. C'est pas quelque chose de difficile. Ba wani abu ba ne wanda ke da wuya a yau. Allah ya ba mu masu 'yan kasuwa, masu miliyoyi, masu miliyar. Na gaya muku ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba. Billahi lazi la ilaha illa, in ka bincika a Nijar, 'yan kasuwa masu arziki ba sa da iyaka. Lalle muna da abin da ake cewa fonds de solidarité, wanda ake ba miliyon 1, miliyon 2, miliyon 3. Fonds de solidarité yana ƙoƙarin da ya kamata ya yi a yau. To kaji. Ana nan ana yin gandari gandari, ana kama ma sojoji, ana, amma ka huto kai a yau ka ba da kuɗi ka ce ka siyo blindé guda uku, ka siyo Toyota 15, za ka ba sojoji a kai su filin daga. To kaji, ina laifin haka? Jama'a, ina laifin haka? Muna iyawa ko ba mu iyawa? Dan Allah, dan Annabi ku bani amsa. Yau akwai zafi fa. Saboda duk al'amarin da ya shafi tsaron ƙasa, Al'amarin da ya shafi ƙasar mu, saboda mutane suna babatu, ana magana, ana magana, ba ku san abin da muke ciki ba. Wannan bayin Allah 16 su suka san abin da ƙasar nan take ciki. A lokacin da nake magana, ni ina nan yanzu, billahi lazi na ina, akwai wuta, akwai climatiseur da komai, ba fa zahi fa, ku gafarce ni fa, billahi ba na hawa muku karya, akwai komi. Amma wai kun san a yanzu da nake magana, bayin Allah nan ina suke? Cikin kura da mask da fuska suna rufe, iska ya cika musu iska, abin nan lumfashi da ket suke lumfasawa dan tsananin tsare jamhuriyar Niger, dan tsananin tsare tutar ƙasar mu, tsananin tsare faɗin jamhuriyar Niger. Ah, Muhammad Ataka na da miliyar 15, miliyar 1000, miliyar 100 a cikin compte. Ba ya iya ɗaukan miliyar 1 ya ba gwamnati ce a sai kayan yaƙi. Yau ni Muhammad Ataka, ina amfanin zama ta ɗan ƙasa? Ina amfanin zama ta ɗan ƙasa a lokacin da yake kokowar neman 'yanci? Zama na zarci. Kun san wani lokaci idan muna shirin muna shiga filin tazarci, na zarci. Amma kuma wani bi tazarcen yana da alheri. Inda mun saurari, mun amince da tazarcen Tanja Mamadu, ba mu kai inda muke ba. To kaji, jama'a, ku biyo ni sau da kafa. Shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya a kwanan nan, Christopher Musa, ban san wani taro ne suka yi na sojoji ba, na rundunar sojoji, ya fito kai, ya fito ya wata magana. To ni magana da Christopher Musa, shugaban rundunar ƙasar Najeriya, ya yi, wata magana ce wadda ba ta da ma'ana. Ni dai a gani na ba ta da ma'ana. Ta kaka za ka fitowa a matsayinka na shugaban rundunar sojoji ƙasa wadda muka ba daraja, ƙasa wadda Afirka ta ba daraja kamar Najeriya, Najeriya uwar Afirka ake cewa. Za ka fitowa ka ce a'a, idan wannan ƙasashen guda uku na AES ba su koma ba su shimfiɗa tabarkin demokarasiya ba, Najeriya za ta shiga matsala ta tattalin arziki, ta yanayi da sauransu. Menene yake nufi a nan? Wallahi wannan magana da yi ta mu ta ɗan mana da baibayi, ba mu gane abin da wannan bawan Allah yake nufi ba. Wai Christopher Musa ke cewa wai Niger, Mali, Burkina, idan ba ku koma ta farkin demokaradiyya ba, Najeriya za ta shiga matsala wadda ba ta da iyaka ta tattalin arziki da kuma kyautata rayuwa da yanayi da sauransu. To kaji, ni dai ban gani, ban san abin da yake nufi ba anan. Wannan bawan Allah, Allah shirya shi. Allah ya shirya shi. Eh, ta kaka ne mu mun riga mun ɗauki mataki, kai za ka fitowa shugaban rundunar ko sojojin ƙasar da muka ba daraja. Ƙasa makwabciyarmu a yau, wadda mun ciza hannu mun ce kash, mun ce kash, mun sa mun so ɗaya, so biyu, so uku. Najeriya, Najeriya uwa ce. Kai ne zaka fitowa a yau ka ce a'a, wai mu in ba mu koma demokrasiya ba, Najeriya za ta shiga matsala. Najeriya ba ta shiga matsala, kai ne ke cikin matsala. Kai ka yi tsammanin Najeriya za ta shiga matsala dan mu ba mu koma demokrasiya ba? Da ƙarfi kenan kake so ka zo ka kawo mana yaƙi, ka mai da mulkin demokrasiya a ƙasashen nan namu da sojoji. Kai soji ne ai, ka ɗauki mataki a ƙasar ka. To kashi, wannan magana ya yi ta, ku bincika ku gani abin da nake faɗi. Ku bincika ku gani menene wannan bawan Allah, menene yake nufi? Menene zai samu Najeriya idan wannan ƙasashen guda uku sojoji ne ke mulkin su? A'a, a koma demokarasiya saboda ho jama'a. To kashi, a koma mulkin demokarasiya. Ni wannan Christopher Musa, saboda Musa musulmi ne, idan ka ce Musa, Christopher ne Krista, amma in ka ce Musa, na ba shi daraja akan musulmi ne.
Menene kake nufi mu koma demokrasiya? Kana so ka maida mu ne ga Turawa ko menene? Mun koma demokrasiya, amma ba mu shirya ba a yanzu. Kuma rashin komawa mu demokrasiya ba kai zaka ce ba zai dagargaje rayuwar Najeriya. Saboda me? Saboda wataƙila kanka ɗaya da kai da shugabanka, shugaban ƙasar Najeriya, wato Tinubu. Menene ya shafi Najeriya akan haka? Muna hulɗa da Najeriya. Muna kasuwanci da Najeriya. Ka ce a'a, wai demokrasiya ce idan ba koma ba. Alhali muna zancen tsaron ƙasa. Muna zancen tsaron lafiyar 'yan uwanmu arewacin Najeriya, kai ka ɗauko mana zancen demokrasiya. Najeriya za ta shiga matsalar tattalin arziki, alhali Najeriya za ta shiga matsalar tattalin, wato tsaron ƙasa, arewacin Najeriya, kidnapping kin da ake yi, shi ne ya kamata ka yi magana. Amma ka ce a'a, wai idan ba mu koma demokarasiya ba, Najeriya za ta shiga matsalar tattalin arziki da sauran. Astaghfirullah alazim. Ni abin ma da na ji shi, wai ni ban sani ba. Wannan Christopher Musa, bawan Allah, dan Allah 'yan Najeriya, 'yan uwa, ni 'yan uwa na Najeriya, fi sabilillahi. Na san abin da kuke ciki. Allah Ubangiji ya kawo muku saukin wannan abin da kuke ciki. Mun shige, mun sha shi fa. Mu ma a Nijar mun yi shi fa. Shekara wajen 10 sano muna cikin irin matsalar da ku kuke ciki a yau. Amma ku ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da alkunutu Najeriya, Allah zai fidda ku cikin wannan abin. Zai fidda ku cikin wannan wato kucece-kucecen magabata na sojoji da 'yan siyasa wanda suke nan suna muku, suna kai ku inda ba ku gane ba, ba shi ba ne ba. Jama'a, kuna bisa filin to kashi. Muhammad Ataka ke magana. Shafi na na 4 a wannan safiyar, ko a wannan ranar. Ku gafarce ni, na san kuna cikin kishirwa. Sauraron Muhammad Ataka yana ta babatu, yana ta barota a cikin kishirwa, sai haƙuri, ba laifi. Allah ba mu lada. Ni a lokacin da nake muku shirin fa, na sha ruwa fa, na sha ruwa. Na sha cikin dare, na sha ruwa. To madalla. To yanzu shafi na na 4. Kamar da na faɗa muku da farko, ina jinjina ma 'yan uwana 'yan gwagwarmaya bisa kan réseaux sociaux daban-daban. Sun riga sun faɗi ababe da dama bisa kan hutarmu a cikin ƙungiyar nan da ta haɗa ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Faransanci. Na ji Malam Kabiru ma ya sa sharhi da dama, ya sa rahotanni da dama. Eh, haka ne. Mun fita. To, kashi. So dai, ni ma ina da nawa ra'ayi ko? Ai ba laifi ba ne, kowa ya faɗi nashi, ni kuma a ranar yau da yake shiri na ne, a saurari abin da nake nufi, abin da nake ɗauke da shi. To kashi. A watan Mars, shekara ta 1970. A wannan ranar ne a birnin Yamai aka rattaba hannu bisa acte de naissance. In aka ce acte de naissance, takardar aihuwa, wadda idan ka samu ɗa a gidan likita ana baka takardar aihuwa. To a wannan ranar ne aka fiddo takardar aihuwar wannan ƙungiyar ta Francophonie a jamhuriyar Niger. To kashi. Shekara ta 1970 a watan March aka rattaba hannu bisa kan takardar aihuwar wannan ƙungiyar. Kenan mu muka aiho ta a jamhuriyar Niger. Yau mun huta. Jama'a, Hausawa ke cewa abin da ya sa kusu wuta ya fi wuta zafi. To kashi. Abin da ya sa kusu wuta ya fi wuta zafi. Mun fita. Yau, me muka samu a ciki? Allah shi kan marigayi Bare. Général Bare ya yi ƙoƙari a lokacin, ya sa an yi wannan wasan da ake ce ma Les Jeux de la Francophonie, wasannin da ake a Yamai. Aka zo aka yi wasanni a Yamai. Me aka kulla a Yamai? Me aka yi a Yamai a lokacin da aka yi 2005? Quartier ne aka gina, quartier ne aka gina ka wanda aka ce ma quartier Francophonie, wanda in aka yi ruwa ma, wallahi Allah, ruwa ke kwantawa ko ina. Francophonie ko, wanda duka 'yan kasuwa sun sayi gidajen, shi kenan abin da aka yi. Filin ƙwallo ma wanda aka yi amfani da shi, Général Seyni Kountché yi shi. Mi Francophonie ta kulla mana? Karewa da karo.
Da Général Abdourahamane Tiani ya yi juyin mulki, aka tashi aka ce an tsaida mu a cikin wannan ƙungiyar Francophonie wadda mu muka sa hannu bisa kan takardar aihuwarta. Ni aka yi? Mun kashe mutum? Tiani ya kashe kuje da aka yi juyin mulki? Kun ji soji ɗaya ya ji rauni a lokacin da aka yi juyin mulki? Amma wannan makirtattar ƙungiyar ta ce an tsaida mu sam, sam, sam daga cikin wannan ƙungiya. Jama'a, Mohamed Ataka ke magana. To kashi. Ki tashi ki hudda muke yau ci ne muka ce mun ɗauki mataki mun huta, kuma ki tashi kina kuka. Harshen da muke amfani da shi shine Faransanci. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da ma za mu kare da shi. Tun ba yau ba nake kira, ina kiran Abdourahamane Tiani. Tun ba yau ba nake kiran gwamnatin jamhuriyar Nijar mu sake harshe, ban ce ba mu sake harshe, muna amfani da Faransanci, amma ya kasance mu fara karantar da ɗiyanmu Ingilishi. Tun da yanzu an ce za mu yi amfani da harsunanmu na gida, alhamdulillah. Amma mu fara amfani da Ingilishi karewa da karau. Makircin da Faransa ta yi, kun san wane ne secrétaire général na wannan ƙungiyar ta Faransanci? 'Yar ƙasar Rwanda ce. Rwanda kuma ba sa amfani da Faransanci, Ingilishi suke amfani da hakan. Wani irin rashin kunya ne ka haka? Illa mangi, Allah mangi. Francophonie yo kaŋ araŋ di, za 1970 no mars. Alhaji Diori Hamani no na signé. I na te acte de naissance en 1979 no Niamey. En 1970, astaghfirullahi. I na te waato Francophonie, Nigero, Niamey. Hunkuna no araŋ ga ne ya-cine, ya-cine, ya-cine. Waato kaŋ iri te Francophonie, Jeux de la Francophonie Niamey, ifo no iri du Niamey? Irkoy se, Niamey izey, To Kaji. Niamey izey kulu kaŋ go ga hangan sohõ filin To Kaji Mohamed Ataka. Araŋ ma ci ay se, ifo ka ci, ifo no Francophonie kande Niamey? Francophonie Niamey kande, quartier folloŋ no i kand'a. Kaŋ quartier wo-din ifo no sohõ? Manti commerçant no na quartier wo-din day? Inondation nda hay kulu, ifo no? Hein? Ba nangu kaŋ borey ka ga hayo stade Général Seyni Kountché no. Seyni Kountché n'a te ne. Ma tama Francophonie. Hein? Français to no sanda wara wannan kini kande ba ni ga français, ni ga français. Niamey, may mo sarto gandi Niamey ga wara. Wurcilla. Wurcilla kullu da. Francophonie, Francophonie, ni ga mattan. I ban takra ki tam Francophonie, fellas iles en français. Awara wani kini Niger, ni la ɣil sana gotin. Nagda marda الشي ولا تزبرمات. الشي ولا تتيفن. ها؟ Uru, agare Général Tiani, inne gas fele la mon général. Ugu kokori ga wara waji kala sanda ka de l'école ke tnasa ci Niger. Anna fra wal wan anglais. Fella sa wara anglais, ante mo sen ilis wa isxin. Anglais, ante mo sen ilis wa sen iddine ketin. Tatagu commerce. To, ai ita ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke wato ofishin wannan ƙungiyar ta Francophonie, harshen Faransanci, ta ciza hannu, ta ce ta yi baƙin ciki. Wallahi ta ce sun yi baƙin ciki da jin Nijar ta huta. Saboda Nijar fa ba kowace ƙasa ba ce. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe, ita ce ma daga Nijar aka haifi Francophonie. Ku saurare ta da harshen Faransanci.
Dans la grande famille francophone. À noter que c'est quand même un pays, un des quatre pays fondateurs de notre organisation. La francophonie est née en 1970 à Niamey, donc ça prend quand même une symbolique. C'est un pays qui compte pour la francophonie. Maintenant, comme vous l'avez dit, c'est un pays qui est aussi, dans son histoire actuelle, a décidé de tourner le dos à plusieurs organisations. Il n'y a pas que l'OIF, il y en a eu d'autres avant. Alors, oui, l'Organisation internationale de la francophonie considère peut-être être un dommage collatéral d'une situation géopolitique qui la dépasse, mais voilà, c'est la vie.
To kaji, zance ya kare, zance ya kare, sun ciza hannu. To amma a yau, masha Allah, Nijar ba Nijar ba ce wadda aka sani a da. Nijar ba Nijar ba ce wadda ake tsammani za a zo a taka. An zarge mu da cewa ƙasa ce matalauciya ta baya a duniya.
Amma yau ƙasa ce mai bada mamaki wadda komin arzikinka, komin ƙarfinka, idan ka ce za ka taba mu, mu ma za mu maida ma murtali. Ka bar mu cikin talaucinmu da 'yancinmu da darajarmu. Allah saka muku da alheri, CNSP. Mon général, Allah Ubangiji ya tsare wannan mulkin. Abin da nake faɗi kenan. Dan Allah, dan Annabi, 'yan uwa, ku gafarce ni. Wani lokaci kana so baka so ne, wani abu in an yi shi, ka taɓa, ka ce Allah saka da alheri. Yau in ka fito kana mamaki, kana zagin wannan bayin Allah, ni ban san abin da kake nufi ba. Ga gwamnati a yau wanda ke nan yana mai da murtali, ga gwamnati a yau wanda ke nan yana mai kwato maka 'yancinka. Yau wannan gwamnatin kana ƙyashin shi, kenan kai ma kana tare da 'yan waɗannan mutanen. Allah shirya ka. Jama'a, Muhammad Ataka ne ke magana, filin To Kaji, shafi na ƙarshe. Zan komo a nan inda nake magana, saboda wani abin alheri in ya samu a faɗe shi. Wannan gwamnatin yana wani abu da ku watakila ba ku gane shi ba. To kashi. A kwanakin nan a bisa kan yanar gizo mun ji da dama an yi zancen gwamnatin ƙasar Amurka, Donald Trump ya huddo sunan ƙasashe da dama wanda ya sa ma takunkumin shigo ƙasar Amurka. Wasu aka ba su shafi ja, wasu aka ba shi shafi launi, saboda kan matsaloli da dama. Ƙasashen Afirka sun kai kusan 30 ina shi. Ko 30 ne ko nawa ne ban sani ba, ku gafarce ni dai abin da ya sha mini kai. To kashi. Na bincika, na bincika, na bincika, ban ga Jamhuriyar Nijar ba. Sai na tashi na ce Allahu Akbar, masha Allahu. Menene yasa gwamnatin Amurka ba ta sa Nijar ba cikin ƙasashen Afirka, alhali muna cikin gwamnati wanda ake nan ana zagi, ana cewa juyin mulki aka yi, ana cewa babu demokradiya? To kashi. To ai Amurka ƙasa ce. Wai ba na ɓoye muku, wai ba zancen wai su ba wani al'amarin demokradiya ba. A'a. Kana iya demokradiya, amma baka shiga, in baka musu abin da suke buƙata ba, ba za su tafi tare da kai ba. To kashi. Ba a sa Jamhuriyar Nijar ba. Na ɗaya, abin da nake so in gaya muku, ga waɗanda ba su sani ba, su tashi su buɗe Google. Google, kun san Google? Su duba matsayin Jamhuriyar Nijar a fannin a Afirka, ina Nijar take tsaye. Nijar ƙasa ce wadda take tsaka-tsakan Nijar, tsaka-tsakan Afirka. Yawwa. To kashi. Nijar tana tsaka-tsaka Afirka. C'est un pays stratégique ake cewa da harshen Turanci. Stratégique, wato ƙasa ce wadda tana da muhimmanci ƙwarai a bisa kan al'amura da dama. Amurkawa sun san Jamhuriyar Nijar muna da abin da kowace ƙasashen duniya masu yaƙi, masu nukiliya suke amfani da shi, shine uranium. To kashi. Kuma Amurka ta gane cewa a yau muna da gwamnati wanda baya tsoron komi. Eh, baya tsoron komi. Idan ka ce za ka gallaza masa, ba za ka samu uranium kin shi ba, ba za ka samu komi nasa ba. To kashi. Ni nike faɗa haka, ban samu wata sanarwa ba da ta ce haka, amma nazari na ne a tsohon ɗan jarida nike wannan maganar. Muna da ababe wanda Amurka ta ce take ce ma kanta, wannan ƙasar bari mu barta saboda za mu yi amfani da ita. Eh, za mu yi amfani da ita. Akan ba a tsaida komi ba. Shine na ɗaya. Na biyu, to kashi. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, al'ummar Nijar, 'yan Nijar da ke raye a ƙasar Amurka kaf. A nan Amurka muna jihohi kusa da 50, jiha-jiha har guda 50, akwai 'yan Nijar ko ina. 'Yan Nijar suna ɗaya daga cikin kabila a nan Amurka wadda ba ta kawo tashin hankali a ƙasar nan. 'Yan Nijar a ƙasar Amurka suna aikin su, ba ka jin su a cikin makirci, ba ka jin su a gidan kaso, ba ka jin su a cikin wasu ababe wanda ba sa da kyau. To kashi, a nan za ni ɗan tsokaki kaɗan, ku gafarce ni. Ba laifi ba ne 'yan uwanmu 'yan Najeriya. Saboda a yau in ka ce ma Ba'amurke "I'm from Niger", Sai su ce, "You from Niger?" Nigeria, saboda Nigeria aka sani ƙwarai. Sai ka ce musu, "A a a, I'm from Niger." Sai ka buɗe telefon kinka ka nuna musu ina Niger take, sa'an nan za su yarda da kai. Saboda in ka ce musu kai ɗan Najeriya ne, billahi lazi gudu suke. In ka ce kai ka huto Najeriya, tsoron ka suke. Nan ne nike so in ba da haske kaɗan. Najeriya ma suna ta tara. 'Yan Najeriya da ke wannan ababen a nan, wanda suka sa Amurka suna tsoron su, shine cewa 'yan uwanmu 'yan Najeriya wanda suke gusumcin Najeriya. Da wuya ka ga Bahaushe musulmi na Najeriya a ƙasar Amurka ya samu matsala ko kuma a ce ya shiga cikin wani makirci. Ba su ba ma da su ma da dama. Ni ina neman su ma in gansu. A kowane lokaci na fita, ce mutum ya ce min, "I'm from Nigeria." In ce mishi, "Where you from?" "I'm from Hinudu." Hinudu ko ina ne? Eh, ya huro gusum ya huto. Eh, ba na samun 'yan Hausa Najeriya, da wuya, da wuya, da wuya mu samu 'yan arewacin Najeriya a nan Amurka. Saboda in ma akwai su, ba sa cikin wannan makircin na sake to kashi na ɗaukar wani credit card ko wani check for check da ababe da dama wanda 'yan Najeriya suke yi. To, abu guda nake so ku gane, jama'a, to kashi. Najeriya kamar China take a Afirka. Kun ga yadda dai China take ko? China ko ina, Cinuwa ko ina. To, Najeriya ma haka ne a nan. 'Yan Najeriya suna ko ina. Kuma 'yan Najeriya sun iya kulle-kulle, sun iya komi. Allah ya ba su ilimin na'ura. Allah ya ba su ilimin juya komi da komi, su juya su gani yadda ya kamata su yi sata su ci kuɗi. In na ce sata, Ibo ne su ne suke wannan abu, ba Hausawa ba, ba za haka. To kashi. To, a nan so nawa aka gudo a cikin talabijin ta ƙasa, sai kaga wata mace ta hoto tana kuka, "I'm crying because I have one Nigerian boyfriend. He live in Nigeria, he live in Kaduna. I send him money. I send him $30,000. We supposed to get married, but I never see him. I send him money." Wai wata ce baturiya take kuka, ta ce ta samu wani ɗan Najeriya a Kaduna, ya ce zai armanta, ta aika mishi dolar 30,000, dolar 30,000 kuɗi ne fa, wai dan ya alme kawai. Shikenan sai ya ɓace, baya bisa waya. Tana kuka, tana gwadi cikin talabijin, ta fito tana kun gani ko? Wannan fusa Allah ya ba su wannan abin. To, Allah ya sa mu ba ma haka, mu 'yan Nijar ba mu san haka ba, mu ba ma haka. Mu muna aiki ne a biya mu daidai ruwa daidai tsaki. Amma da wuya ka shi ɗan Nijar a yau ya shiga cikin wasu al'amurra ga su ga kamar su. Abin da yasa na kawo raba kaɗan, saboda ka a tsammani 'yan Najeriya na arewa, ina jinjina muku, billahi lazi ni musulmi ne ko musulmi ba wai zancen addini ba ne nake muku, a'a. Ban taba ganin Bahaushe musulmi ɗan Najeriya a nan Amurka wanda ya fasikanci ba, wanda aka sa gidan kaso yayi wani abu, a'a. 'Yan uwanku ne wanda suke gujumcin Najeriya, su ne suke wannan ababen. To kashi, wannan shine ya kawo ƙarshen shirin namu na To Kashi a yau, cewar alhamdulillah jamhuriyar Nijar wato ba a samu ba, saboda Allah ya ba mu mulki wanda baya tsoron komi sai abin da ya fito wurin Rabbani. Jama'a, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Filin ya yi ɗan tsawo kaɗan, amma yana da mahimmanci, yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, saboda abin da ya kamata a gane a gane. Ku tarbe ni ranar Subdu a cikin wancan babban muhimmin fili na Jama'a Mu Lura Mu Gane. Jama'a, daga nan zan dasa aya. Allah saka da alheri, Allah ya ba mu ladar azuminmu, Allah kuma ya sa ƙasar mu ta kwanta lafiya, ta tashi lafiya. Kuma ku 'yan gwagwarmaya da kike bisa kan TikTok, YouTube, Facebook, Allah saka muku da alheri, ku ci gaba da abin da kuke yi. A matsayina na tsohon ɗan jarida, yawancin ku duka na tsohe muku. Salamu alaikum, sai ranar Subdu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.